بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ci gaba da karatunmu na littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na imamuna al-Mujaddid Usman ibn Fodi rahimahullahu wa taghammadahu Allah bi rahmatih. Yau bayanin da Shehu zai mana shine yanda sunnar Annabi take sallallahu alaihi wasallam a gaisawa ko neman izini a tsakanin musulmi. Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da gaisawa, yaya koyar yadda za ka nemi izinin shiga gidan mutane ko yin wani abu wanda ya shafi wannan aiki. Shi ne yake ce mana: وفي صحيح البخاري عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ Wani daga cikin sahabbai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne a cikin addinin Musulunci yake mafi girma, mafi alkhairi. Qal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: tut'imu at'am. Abu mafi girma shine ka ciyar da abinci, ciyarwa ga mabukata. Wa tuqri'u as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Sannan ka gabatar ko ka karanta sallama ko ka sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Shi yasa Malik cewa wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam shine mai ifsha'u salami ala man araftahu wa man lam ta'rifhu. Wannan sunna kenan. Ko ka san mutum ko baka san mutum ba, in ka zo kai masa sallama, ka ce assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda za mu ga da yawa daga mutane yanzu, mutum zai wuce, ba ma damuwa da yin sallama tsakaninmu, wanda wannan ba ƙaramin aibi ba ne ba. Domin ita sallama umarni ne na Allah, umarni ne kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya buƙatar sai ka san mutum sannan za ka yi masa sallama. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Haka na daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine taslimu as-saghiri ala al-kabir. Ƙarami shi zai babba sallama. Wal maru ala al-qa'id. Sannan mai tafiya shi zai yi wa wanda yake zaune sallama. Kada mutum kana zaune kai a hanya, mai tafiya ya zo, kai na zaune kai ba kai za ka yi masa sallama ba, shi da yake tafiya shi zai maka sallama. Wannan ladubba ake nuna mana na ita sallama kanta. Wal qalilu ala al kathir. Idan mun taho mu biyu, mun tare da mutum uku ko mutum huɗu a zaune, to mu za mu sallama saboda mu ne kaɗan. Wa fi sahih al-Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: yusallimu as-saghiru ala al-kabir. Karami shi zai babba sallama. Wal maru ala al-qa'id. Mai tafiya yayi na zaune sallama. Wal qalilu ala al-kathir. Kaɗan yau mai yawa. In kai kaɗai ne ka tar da mutane guda biyar, kai musu sallama, ko mutum biyu kai musu sallama. In ku biyar ne kuka tarar da mutum 10, to ku za ku yi musu sallama, ba su 10 ne za su yi muku ba, kamar yadda sunna ta koyar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka na ya zo cikin Sahih al-Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda Abu Huraira ya ce ya ji ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: yusallimu ar-rakibu ala al-mashi. Wanda yake kan doki ko yake kan jaki ko yake kan keke ko yake cikin mota, shi zai wa wanda yake tafiya a ƙasa sallama. Wal mashi ala al-qa'id. Mai tafiya kuma a ƙasa yi wa wanda yake zaune sallama. Wal qalilu ala al-kathir. Kaɗan kuma su yi wa masu yawa sallama. Haka na Malai yake cewa daga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaisawa, musafaha. In kun haɗu a gaisa, salamu alaikum. Wannan yana daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ci gaba da cewa wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam izharu man sallama Ismahu nuduba. Daga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi ya umarni, idan ka zo kai sallama gida, "Salamu alaikum, wane ne?" An ce "Wa alaikum salam, wane ne?" To ka faɗi sunanka, ka bayyana sunanka, wane ne. Kada ka ce ni ne. To kaiwa ai ba san waye ba. Wane ne? Muhammadu ne, a Abubakar ne ko? Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Haka na daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan za ka shiga gida ko in kana cikin gidan kana so ka kalli wani guri, to ka nemi izini. Akwai wani mutumi da taɓa shiga cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kyalla ido ya kalli wani ɗaki. Ɗakin nan kawai sai hango ga manzo Allah ya riƙe kuma haka yana taje gashinsa, yana taje kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gan shi, faqala: "Law a'lamu annaka tanzuru la ta'antuka biha fi aynayk." Wallahi da na ga kallon da kake, sanda kake kallon, da na ganka, da wannan kibiyar da take hannuna nake yin tazakke da sai na caka ma ita idan. Innama ju'ila al-isti'dhanu min ajli al-basar. Dan me aka sa ka nemi izini ne? Ai dan kallo ne. Dan haka ka fada kana ka je gidan mutane ka dinga kalle kalle, ka kalli ban daki, kalli daki, wannan ba daidai ba ne ba. In za ka kalli wani abu, to nemi izini. Haka na kaka zo ka fada gidan mutane kawai ka fada ka buga ƙofa ka shiga, ko da gidan babanka ne, ko da gidan babanka ne, ko da gidan ɗanka ne ko ƴarka, kada ka zo ka fada kawai ka shiga. Saboda me? An sanya neman izini ne saboda in ji manzo Allah ya ce li ajlil basar, dan kada idan ka ya fada ya ga abin da bai kamata ka gani ba. Saboda gidan mutane al'aura su ce. Mutum yana gida zai iya tuba kayansa, zai zama yana wani abu daban baka sani ba, kawai ka zo ka faɗa masa, ka ci zarafinsa, wanda kai in aka yi maka haka kai ma ba za ka so ba. Wannan duk ladubba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya mana yadda za mu yi rayuwa, yadda za mu yi mu'amala ba tare da mun cutar da junanmu ba, ba tare da mun shiga haƙƙin juna ba.